إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Aga Islamic Center, wanda yau muna 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 10 shekara ta 2022 miladiya. A yau muka saba amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi, sai dai wancan sati 2 da suka gabata da muka yi karatu mun tsaya kan amsa tambaya game da abin da ya shafi sallama. Wani ya yi tambayoyi guda biyu, ɗaya akan sallama guda ɗaya, ce ana iya yin sallama ɗaya a sallah? Na ce eh, za a iya yin sallama ɗaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yawaita yin sallama guda biyu ɗin. Akan tambayar muka tsaya, insha Allah za mu ci gaba da amsa wannan tambayar. Sai dai kafin mu ainihin fara, za mu ci gaba da lissafo kurakurai na sallan Juma'a, kamar yadda wani ɗan uwa ya tambaya a kai. Muka ce kurakurai guda 75 wanda da mamu da limaman Juma'a suke aikatawa. Mun tsaya a na 50 sati 2 da suka gabata, shine limamai su dinga duba hadisan da za su dinga sanya a hudubarsu, kar su dinga sanya hadisan da ba su inganta ba har sai mutane sun saba da wannan, sai a zo a ce bai inganta ba. To don haka a matsayin mutum na limamin Juma'a dole ya zama yana da kulawa wurin wani hadisi zai sanya a cikin hudubarsa, menene ya kamata ya sa a cikin huduba. Sai na 51 daga cikin kurakuran sallar Juma'a shine jahlu kathirin min al-khutaba'i bi qawaidil lugha al-arabiyya. Shi ma wannan ya shafi malamai. Jahiltan da yawa daga cikin masu huɗuba ba sa bin ƙa'idoji na lugar Larabci. Shi Larabci koyan shi ake yi, ko da kai ba Larabe ne to akwai ƙa'idodin da dole sai ka koya kafin kai Larabci kowa ya fahimce ka. Ko da kai ba Larabe ne sai ka je ka zauna a aji ka koyi nahawu, ka koyi arud, ka koyi balaga da wasu ilmomi da suke wajibi a kanka, dole sai ka koye su. Shine in kai Larabci shine zaka sanya shi wannan ƙa'idojin Larabcin yana koya maka yadda zaka yi wasali lokacin da zaka faɗi kalma. Ba koyaushe ba ne in ka ga dama ka sa fataha ko in ka ga dama ka sa donma, a'a, akwai ƙa'idoji wanda suke guiding mutum ta yadda zai yi wasali. To kuma kaga ita huɗu ba da wasali ake rubutawa ba, ba da wasali ake rubutawa. Ko da yake yanzu an sauƙaƙe, wasu su ba sa rubutawa ma, za ka iya zuwa kawai ka cire huɗuba ka karanta. In wani ya yi huɗubar kai ma ka je ka cire irin ta ka karanta. Amma wanda ya saba rubuta huɗuba ba sai ka yi wasali ba in ka koyi ƙa'idoji na Larabci, ka san inda za ka sa fatha, ka san inda za ka sa donma, kowane kalma ka san yadda za ka yi mata wasali. To da yawa akan samu haka wanda su gama garin mutane ba za su gane haka ba, amma wanda ya karatu shi in ya saurari huɗubar zai gane ya kamata a sa fataha ne aka sa kasra, ya kamata a sa donma aka sa a sukun ko makamantan haka. To wannan shi ma ya shafi a limamai. Sai kuskure na 52, raf'ul khatibu yadaihi inda du'a'i. Ai idan liman ya gama addu'a, ya gama huɗuba yana addu'a ko? To in zai yi addu'a kuskure ne ya ɗaga hannun shi haka. Ba a taɓa gani Annabi sallallahu alaihi wasallama a mimbari na huɗubar Juma'a, a Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya gama huɗubar in zai addu'a baya ɗaga hannu haka. Don haka da liman da mamu ba za su ɗaga ba. Inda aka samu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga yatsan shi ne haka, in ya gama huɗuba zai yi addu'a sai ya ɗaga yatsan shi haka. Da haka ko dai liman ya bar hannun shi inda yake ya ci gaba da yin addu'o'in shi, ko kuma ya ɗaga yatsansa haka. To amma za ka ga mafi yawanci ba haka ba ne. Za ga su ma mamu da suke sauraron huɗubar, in liman ya fara addu'a sai su ɗaga hannu. To ba a ɗaga hannu a lokacin. Ba a taɓa gani Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ɗaga hannu ba. Amma akwai salloli kamar salatul istisqa, yakan ɗaga hannu sosai in zai yi addu'a. Amma a sallan juma'a in ya gama huɗuba ba a taba gani ya ɗaga hannu in yana addu'a ba. Ɗaga hannu a addu'a yana daga cikin ladabin addu'a, yana daga cikin sunna. Amma sai mu bibiya mu ga ina ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga, ina ne kuma bai ɗaga ba. To shi ma wannan da yawa daga cikin masu huɗuba in sun gama, in za su yi addu'a suna ɗaga hannu. To ba a ɗaga hannu. Dalili shine hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim ya fitar, hadisin Umara bin Rubai, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ra'a Bashir bin Marwan alal minbari rafi'an yadaihi faqala fataha Allahu hataini yadaini. Wani sahabi ne sai ya ga wani tabi'i. Kun ga sahabi shi ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma tabi'i sai ya rayu da sahabi. To shi wannan sahabin, Allah ya kara yadda a gare shi, sai ya ga wani tabi'i yana daga cikin limamai yana addu'a, sai ya ɗaga hannu akan mimbari bayan ya gama huɗuba, sai ya ce mushi fataha Allahu hataini liyadaini. To kaga ladabi ba irin namu ba. Inda irin namu ne sai a je a ce kai, wane yayi bid'a, yayi kaza, yayi kaza. A'a, sai ce Allah ya ma wannan hannaye biyun naka albarka. Kaga uslubi na gyara kenan. Ya ce amma dai laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ma yazidu an yaqulu bi yadihi hakaza wa ashara bi isbi'ahi almusabbiha. Yace sai dai ni fa na rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma in Annabi ya gama huɗuba sallallahu alaihi wasallama baya daga hannu yana addu'a, yana daga yatsansa ne. To kaga ashe in zaka yi ma mutum gyara ma akwai uslubi da ya kamata ka bi wurin yi ma ainihin a mutane gyara. Kaga bambancin malaman da da na yanzu kenan ko? Kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne manyan malamai da suka koya daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga da zai matabi'i gyara sai ya mai gyara da uslubi, ya ce Allah ya maka albarka, wannan hannayen naka Allah ya ƙara maka buɗi, amma dai ni da ga Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ɗaga hannu, yatsa yake ɗagawa. Haka Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa yukrahu lil imami raf'u yadayhi halat du'a'i fil khutbah. Makaruhi ne liman ya ɗaga hannu lokacin da yake addu'a a huɗuba. Kaga da yawa zaka ga ba a san wannan ba. Innama kana yushiru bi isbi'ihi iza da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ɗaga yatsansa ne in yana addu'a bayan ya gama huɗuba. Amma fil istisqa, amma a sallah irin na roƙon ruwa ko sallan kisfewar rana ko wata, farafa a yadaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa akan mumbari da ana sallar roƙon ruwa. To kaga a wurin ana so ka ɗaga hannunka sosai, amma in aka gama huɗuba to yatsa ɗaya ake ɗagawa sai a yi addu'a. Sai kuskure na 53, raf'ul musallina aydiyahum inda du'a'il khatib. Yace su ma masallata suna ɗaga hannunsu lokacin da mai huɗuba yake yin addu'a. To su ma ba sai sun ɗaga ba, babu laifi in sun ce amin a zuciya ko su faɗa a hankali. Amma ɗaga hannun shi ma ba a samu shi da asali ba, in dai an gama huɗubar juma'a ba a yi. Wasahihu adamu raf'il yadaini fi hadha al-mawdu. Yace malam ya ce ɗaga hannu yana daga cikin ladabin addu'a, amma a nan ba a ɗaga hannayen. Sai kuskure na 54, isbalul khatibi saubihi ko thawbahu. Kaga mai huɗuba ya sa kaya yana ta ja a ƙasa, ga liman ya zo yana ta jan kaya a ƙasa, ba a yin haka. Wannan haramun ne, yana daga cin alama na girman kai. Shi kuma wanda yake jagora kar a same shi yana da girman kai wa mutane. Ba a girman kai dan Allah maɗaukin sarki ya baka ilimi ko kana jagorantar mutane ka zanto kuma mai girman kai. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tara kathiran min al-khutaba'i qad atalu thiyabahum. Zaga da yawa daga cikin masallata ko limamai masu huɗuba sai su sanya tufafi suna jan shi a ƙasa. Ya ce wa haza mukhalifun li hadayi nabihim, wannan ya saba ma shiryarwan annabinsu alladhi yad'una an-nasa littiba'ihi, wanda kai mai huɗuba kana kiran mutum ne su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kai kuma kana saba mishi. To sai kawo hadisin Abi Dharr, ya ce mutum ya dinga tuna wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun la yukallimuhumullahu. Hadisin Abi Zarrin, Allah ya kare yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wasu jinsin mutane uku Allah maɗaukakin sarki ba zai musu magana baran tashin kiyama. Kai ko kaga bala'i ya same su kenan. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai dube su ba yawmal qiyamati, ranan tashin kiyama.
Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga zunubansu ba. A ƙarshe walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. To duk abin da aka jero irin wannan kawai kai tsaye abin haramun ne. Allah ba zai maka magana ba, ka gama yawo kenan ai. Allah ba zai dube ka ba, ba za a maka rahama ba kenan fa. Allah maɗaukin sarki ba zai tsarkake ka daga zunubanka ba, sannan kuma a ƙarshe akwai azaba mai raɗaɗi. Faqara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salasa mirar. Manzo Allah ya maimaita wannan maganar so uku. Allah ba zai musu magana ba, ba zai dube su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi so uku. Qala Abu Zar, sai Abu Zar al-Ghifari yake cewa khabu wa khasiru, ya manzo Allah, tabbas duk da baka lissafo mana wa'innan mutanen ba, sun yi asara, sun taɓe, duniyar su bata yi musu daɗi ba tunda sun zo kiyama ga azaba. Man hum ya Rasulullah, ya manzo Allah, su waye su? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-musbilu, wanda yake jan tufafin shi a ƙasa, ko ya taka wando ko ya ja kayan shi a ƙasa. Wal mannanu, na biyu shine mai gori, mai mutane gori, ai ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza, ko ni na bashi kaza, na bashi kaza. To in mutum yana haka zai shiga cikin fushin Allah madaukakin sarki. Wal munfiqu sil'atahu bil halafil kadhibi, na uku wanda yake sai da kayan siyarwan shi da rantsuwa na ƙarya, ya rantse maka kuma abin ba haka ba ne. Ya siyo wannan littafin ₦10, ya ce wallahi tallahi ₦20 na siyo, nawa zaka ƙara mun? Subhanallah, bacin ₦10 ya siya fa. To duk wanda yake haka zai shiga cikin wancan fushi har guda huɗu na Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadisin Imamul Bukhari, ya ce man ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fin nar, duk abin da ya wuce idan sawu na wando to yana cikin wuta ne. Kaga wandon ba za ka gan shi barin tashin kiyama, kafafuwanka ne suke cikin wuta in kana taka wando. To ba a so limami wanda zai kira mutane zuwa ga bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zanto shine yake jan tufafin shi a ƙasa. Kaga wannan yayi asara, ya taɓe kamar yadda Abu Zarrin ya faɗa. To wannan yana daga cikin kurakurai na da ya shafi limamai, wanda ya shafi kowa ma, duk mai yi ya shiga cikin wannan. Sai halqul khatibi lihiyatahu, a ga liman ya kwashe gemun shi duka. Wannan haramun ne aske gemu. Mutane suna cewa ai barin gemu sunna, ba sunna ba ne, wajibi ne. Aske shi haramun ne in ba da lalura ba. Haramun ne mutum ya aske gemunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka a cikin hadisai da yawa, yake cewa ahiffu shawariba wa afu lihya wa khalafu yahud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga aske gashin baki, ku dinga rage shi, kar ku bar shi, ku dinga cika gemu, kar ku dinga askewa, dan ku saba ma Yahudawa. Yahudawa su suna aske gemu sai su bar gashin baki. To haka haramun ne, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku dinga ainihin cika gemu, ku ainihin dinga rage gashin baki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi Al-Ikhtiyarat Al-Fiqhiyya yake cewa yuhramu halqul lihya, haramun ne. Dukkan wannan mazhabobin ma gabaki ɗaya mazhabobin mu sun haramta yin haka, amma ban san inda mutane suke samu halaccin yin haka ba. Ko suna gani bari sunna ne, tunda sunna ne ba sai mun bar gemu ba. To haramun ne aske gemu. Na farko mazhaban Hanafiya. Mazhaban Hanafiya suka tafi akan cewa yuhramu ala rajuli qat'u lihiyatihi, haramun ne namiji ya aske gemu. Mazhaban Malikiya ma su ma haka. Ibnu Abdul Barr al-Maliki yake cewa yuhramu halqul lihya wala yaf'aluhu illa al-mukhannisuna min ar-rijal. Yace babu mai yin haka sai 'yan daudu daga cikin maza, su ne suke aske gemu. To kaga ashe abun bai da kyau ko in ba da lalura ba, wanda yake aikin post musamman a Najeriya, ko ɗan sanda ko soja, wannan babu laifi ya aske. Wannan babu laifi, ba za a kama shi da laifi ba, akwai lalura. Haka mazhabanmu na Malikiya, Imamul Qurtubi shi ma haka ya ce la yajuzu halqul lihya wala tanfa'uha wala tanfuha wala qassuha, ba a ragewa, ba a cirewa, ba a askewa. Haka su ma mazhaban Imamu Shafi'i, al-Imam Ibn Rif'a yake cewa innal Imamu Shafi'i rahimahullahu qad nassa fil ummi ala tahrimi halqil lihya. Imamu Shafi'i ya kawo a cikin littafin shi da ake kira al-Umm, Ya ce haramcin mutum ya aske gemu. Haka mashaban Hanabila su ma sun kawo duka wannan mashabobin namu guda huɗu, suka ce al-mu'tamadu fil mazhabi hurmatu halqil lihya. Abinda muke dogara da shi a mashaban mu na Hanabila shine haramun ne mutum ya aske gemun shi ba da lalura ba. To wa'innan zaka ga ainihin mai huɗu ba ya kwashe gemun shi kuma an ce ai koyi da shi. Wannan yana daga cikin kurakurai wanda ya shafi limamai. Kuskure na 56, qaulul khatib. Limami yana kan mimbari sai ce qulu jami'an nastaghfirullah alazim. Dukkanku mu nemi gafaran Allah madaukakin sarki. Sai mu hada duka sai mu ta cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ko da ke a nan wuraren an fi yin shi a ƙasashen Larabawa. A nan ba a cika samun haka ba, sai masallace ɗaɗɗaiku ɗaɗɗaiku. To wannan shi ma ba a samo shi da asali ba. Liman ya ce a istighfari sai duka masallaci a ɗauka astaghfirullah, astaghfirullah da ƙarfi ana yi, babu shi. Yana daga cikin kurakurai. Sai kuskure na 57, qaulul khatib liman dakhala yusalli tahiyya ijlis. Liman yana kan mimbari ya ga wani ya shigo zai yi tahiyatul masjid sai ce mai zauna. A'a, in ka ce ya zauna ka saba ma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wani ya shigo ya zauna cewa yayi ya tashi yayi. Ka kai kuma in ka ga mutum zai yi ka ce ya zauna, to da naka da anna Annabi sallallahu alaihi wasallama wanne za a ɗauka? To kaga akwai matsala kenan. Sai kuskure na 58, qaulul khatibi lin nasi wahidullaha. Ana cikin huɗuba sai liman ya tsaya ce ku kadaita Allah, sai su kuma masu sauraron huɗuba sai su fara la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan yana daga cikin kurakurai, ba a taɓa samun haka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ko kuma sahabbai. Kuskure na 59, su'alul khatibin nas liyaruddu alaihi bi sautin jama'i. Mai huɗuba ya tambayi mutane, ya tambaye su wani abu, su kuma sai su amsa mushi ga baki ɗayansu wanda suke cikin masallacin. Wannan shi ma ba shi da asali. Sai na 60 wanda za mu tsaya guda 10 kenan, naumun nasi wal khatibu alal minbar. Wannan kuma ya shafi su mamu. Mutum ya yi ta bacci ana huɗuba, ba a bacci in ana huɗuba, makaruhi ne mutum ya ta bacci ana huɗuba. Kaga baka samu abin da aka zo dan shi ba. Me aka ce a tattaru dan a yi juma'a? Saboda a saurari sako na huɗuba da za a yi, shine asalin muhimmin abu a sallar juma'a. To kuskure ne mutum ana huɗuba yana ainihin bacci. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma hadisin Abdullahi bin Umar, yake cewa idza na'asa ahadukum fi majlisihi yawmal juma'a falyatahawwala minhu ila ghairihi. Idan mutum ya ji bacci ya kama shi daga inda yake zaune a ran tashin kiyama, a ran juma'a, to ya canza wuri kawai, ya canza wuri. Wurin bai dace da zaman shi ba, ya canza wani wuri ya koma wani wuri. Kuma hadisi ne ingantacce wanda Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmizi da Ibn Hibban suka rawaito. Sannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama in suna sauraron huɗuba kaman tsuntsu ne ya hau kansu, ba sa so ya tashi, haka suke sauraron huɗuba. To wannan su ne kurakurai guda 10. Insha Allah Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi ana 61 bi iznillah. Sai ci gaba da tambayoyi. Akwai wanda ya tambaya game da sallama ɗaya. To ya zo in mutum ya duba cikin Sifatu Sala na Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, a babin da yake kusa da na ƙarshe, ya buɗe babi ya ce at-taslim, ya ce sun makana sallallahu alaihi wasallama yusallimu an yaminihi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya idar da sallah ko ya gama tahiya, ya gama addu'o'in da zai yi, yana yin sallama a gefen dama sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, hatta yura bayadu khaddihi al-ayman, har sai an ga farin kumatun shi haka, fuskan shi yana juyawa sosai, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa an yasarihi, sannan sai ya juya hagu ma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan siga na ɗaya kenan. Wa kana ahyanan yazidu fi taslimati al-ula wa barakatuhu. Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sallamar da zai yi ta farko yana karawa, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya halatta. A gefen hagu fa sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan baya ƙara wa barakatuhu din.
Ya ce wa kana iza qala an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah iktasara ahyanan ala qawlihi an yasarihi assalamu alaikum. Siga na uku kuma, wani lokacin idan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a nan sai ya ce assalamu alaikum, shikenan. Wa ahyanan, to ga inda amsan tambayar take, wani lokacin kuma ba duka ba, kana yusallimu taslimatan wahida, yakan yi sallama ɗaya kawai, sai ce assalamu alaikum tilqa'a wajhihi, yana kallon gaban shi, amma yamilu ila shiqqil ayman shay'an, yakan dan juya gefen dama kaɗan, amma yana kallon gaban shi, ba kamar sallama biyu da sai ya juya sosai ba, sai ya juya nan, sai ya ce assalamu alaikum, sai dan karkace dama kaɗan. To kaga wannan ya nuna mana ashe ana yi din, amma bai dawwama yana yin haka din ba. Kar mutum ya ce shi sallama ɗaya kawai zai dinga yi, domin akwai lada a cikin sallamar. Shi yasa malamai suka fi kwadaitar da biyu din. Daga lokacin da ka ce assalamu alaikum, lada 10. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu, lada 40. Ko da ke da yawa ba su san ana cewa wa magfiratuhu a sallama ba, to ana cewa haka. To wannan shine, kuma hadisin ya inganta, hadisi ne ingantacce wanda Imamun Nasa'i ya fitar da hadisin, da Imamu Ahmad da sun fitar da hadisin da kuma isnadi ingantacce. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu, ita ma dai ta shafi sallama, amma akan musafaha ko ita ma muka ce za mu ƙara bayani a kai. Mai tambayan ya yi tambaya ne kamar haka, yana son ƙarin bayani ko akwai nassi ko hadisi da yake ishara da cewa idan musulmi biyu suka haɗu, wanda ya fi yawan shekaru shi zai ba wa ƙarami hannu domin musafa. Muka ce a'a, ƙarami shine zai gaida babba, don haka ƙarami shine zai ba babba hannu. Wannan shine abin da ya fi inganta. In muka duba cikin littafin ɗan uwa Abi Rufaida Muhammad Kabir Muhammad, ya yi littafi Tahrirul Kalam fi Masailis Salam, a ciki ya kawo wannan mas'ala ɗin ta musafaha. Domin shi musafahan asalin shi in kuka yi ana kankare muku zunubai ne, ana kankare muku zunubi. Ya ce hukumul musafahati inda tahiyya, hukuncin musafaha a lokacin gaisuwa. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah madaukakin sarki ya masa rahama, a cikin littafin shi al-Azkar yake cewa wa'lam anna al-musafahata sunnatun, ku sani haɗa hannu lokacin sallama sunna ne, majma'un alaiha inda talaqi, wanda malamai sun yi ijma'i akai lokacin da aka haɗu ai sallama a haɗa hannu. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imamu Abu Dawud ya rawaito, ina ga hadisi na 5212, ya ce ma min muslimaini, babu wasu musulmai guda biyu, yaltaqiyani, wanda za su haɗu, fayatasafahani, kuma su yi musafaha su gaisa da juna, illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa, kafin ku raba hannun, wancan ya cire nashi, wancan ya cire nashi, shikenan Allah maɗaukin sarki ya gafarta muku zunubanku. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da a ce za su yi musafaha a nan sannan su tafi, sai filan nan ya dan raba su, in suka ƙara haɗuwa sai sun ƙara musafaha saboda a gafarta musu zunubansu. To ga yadda ka'idodin suke. Ko da akwai hadisi na biyu, hadisin Bara bin Azib, Allah ya kare yadda a gare shi, shi kuma hadisin da Imam Bukhari ya fitar a cikin Al'adabul Mufrad, yake cewa min tamami tahiyya an tusafiha akhaka, yana daga cikin cikon sallama ku yi musafaha, ku gaisa da juna. Yawa. Sai ce tambihat, faɗakarwa. Al-musafahatu bainan nisa'i sunnatun kal musafahati bainar rijal. Gaisawa tsakanin mata, mace da mace, sunna ne kamar yadda maza ma su ma suke gaisawa. Da mace da mace za su iya gaisawa. Sai abu na biyu, tuhramul musafahatu bainar rajuli wal mar'ati al ajnabiyya. Ba a gaisawa da mace wacce take ajnabiyya, wacce akwai aure a tsakaninku, zaka iya aurenta, ba za ku gaisa ba. Wacce take akwai aure a tsakaninsu, wacce ba muharramarka ba, za ka iya aurenta, to haramun ne ka gaisa da ita kai namiji.
Amma dan ka gaisa da yarka ko kanwarka, wannan babu wani abu, ko matarka, wannan babu wani abu. Amma duk wacce akwai tsaure a tsakaninku, haramun ne ka gaisa da ita. To sai ga amsan mu nan, ya ce wa yajuzu lis-saghiri an yabda al-kabira bil musafaha. Ya halatta a musulunce ƙarami ya miƙa ma babba hannu ya gaishe shi. Ai dama a ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo cewa yusallimu saghiru alal kabir, ƙarami in yana da tarbiyya shine zai fara ma babba sallama. Wannan ita ce ka'idar. Wanda yake kan abun hawa shi zai ma wanda yake zaune sallama. Wanda yake tafiya in ya ga wanda yake zaune shi zai mai, wanda yake tafiya shi zai ma na zaune sallama. To haka babba shi kuma ƙarami shi zai ma babba sallama. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi sallama duk inda ya wuce sai ya yi sallama, hatta yara. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama in ya gansu, kafin ma su gaishe shi, shi ya ba su hannu. Saboda me? Saboda sauƙin kai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma an samu shine yajuzu lis-saghiri an yabda al-kabira bil musafaha. Babu laifi, ba raini ba ne ƙarami ya ce ma babba assalamu alaikum wa rahmatullah. In aka gaisuwa to sai ai kuma gaisuwa na al'ada da aka saba, wannan babu laifi. Sannan ya juzu an yusafiha al-muslimu al-kafira li maslahatin. Babu laifi musulmi ya musafaha da wanda ba musulmi ba dan maslaha, babu wani abu. Kuna zaune lafiya, babu wani abu a tsakaninku, babu laifi dan kayi musafaha da wanda ba musulmi ba, ya halatta. Sannan yustahabbu talaqatul wajhi li kullin min al mutasafihaini. Ya halatta in za ku yi sallama sai a ɗan saki fuska haka a yi murmushi. To shi kanshi sakin fuskan akwai lada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a rubuta maka ladan sadaka. Sai abu na gaba, la yajuzul idraru bil musafaha. Kada kuma ka dinga cutar da mutane in za ku gaisa fa. Kana da ƙarfi shi bayi da ƙarfi, ka matse mishi hannu. A'a, ba a yadda ba, a nisanci irin wannan. Shine ya ce kal i'zazi bil yadi, ka gaisa da shi ka girgiza mishi hannu. Kai kana da ƙarfi shi bayi da shi. Aw dammati shadida, ko kuma ka matse mishi hannun har ya ji zafi. To ba a son haka. Kaga maimakon a samu lada kuma sai a samu zunubi. To wannan su ne ka'idodin insha Allah, wallahu ta'ala a'lam. Allah sa mai tambayan ya ji. Sai tambaya ta gaba. Mai tambaya yake ce assalamu alaikum malam, kuna lafiya? Insha Allah muna nan lafiya. Ya ce tambaya na shine bayan tahiya mutum zai iya addu'a ko a'a sai a sujada? A'a, mutum zai yi addu'a sosai kuwa, musamman in kana sallah kai kadai. Ai an fi so ma asali duk addu'an da zaka yi ka yi ta kafin kai sallama. Dan wasu malamai sun tafi akan ma in ba azkar ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi ba, ba wata addu'an da zaka yi bayan sallama. Duk addu'o'inka in so samu ne ka yi su kafin kai sallama. Lokacin da ka ce assalamu alaikum, da addu'arka da sallanka duka sun tafi, musamman in kana sallah kai kadai. Ta yi in kana sallah da liman, kafin ka gama addu'o'in in ya fi ka sauri zai iya yin sallama. To amma kana gama tahiya, abin da ake biyowa da shi shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma sai a nemi tsarin abubuwa guda huɗu, su ne azaban jahannama, azaban kabari, fitinan rayuwa da mutuwa, da kuma fitinan dujal. Kamar wani ma ya tambaya akan fitinan dujal, za mu ansa shi nan gaba kaɗan insha Allah. To wannan shine abin da sunna ya tabbatar. Don haka a sujada ana addu'a, kafin sallama tahiyan ƙarshe ana addu'a. Wannan ya tabbata a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma muka duba sifatu salat na Fadilatu Sheikh Allama Muhammad Salih al-Usaimin, duk ya kawo mana wa'innan. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi da Imamu Muslim ya rawaito, Imamu Bukhari ma ya rawaito irin shi, ya ce in mutum ya gama tahiya ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nemi tsarin Allah daga wayannan abubuwan guda huɗu, sannan ya zaɓi addu'an da yake so gabaki ɗaya. Yawa na farko addu'a a cikin sujada, kamar yadda ya ce ko a sujada ne kawai. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan subhana rabbiyal a'la sannan sai ya jero addu'o'i. To haka kai ma in kana sallah kai kadai, bayan ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, to sai ka jero dukkan addu'o'in da kake so. In kana bin liman ne ka gama subhana rabbiyal a'la bai dago ba, sai ka yi dukkan addu'an da kake so.
Yace hadisin Imamu Muslim, an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi sujudihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wannan addu'ar a sujada. Yana ce: Allahumma ighfir li dhanbi, ya Allah ka gafarta mun zunubaina, kullahu gabaki ɗaya, dikkahu ƙananan su, wa jillahu da manyan su, wa awwalahu na farko, wa akhirahu da na ƙarshe, wa alaniyatahu wanda na yi a fili, wa sirrahu da wanda na yi a ɓoye. To kaga wannan sai ya nuna mana ashe ana yin addu'a. Sannan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin ruku'u: fa'azzimu fihi rabba, ku girmama Ubangiji a ruku'u, ku ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ya ce amma a wurin sujada fa, fajtahidu fi du'a, ku yi ƙoƙari wurin yin addu'a sosai. Faqaminun an yustajaba lakum, tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai amsa muku. To ashe ana son lokacin da bawa ya fi kusa da Allah a cikin sallah, lokacin da ka sanya goshinka a ƙasa shine lokacin sujada. Da haka yawaita addu'a a wannan lokacin yana da kyau, musamman in kana sallah kai kaɗai, in ba liman kake bi ba, ka rawaita addu'a. In kuma kana bin liman, ka gama tasbihi liman bai dago ba, kar kai shiru, ka fara addu'o'inka kawai. Domin hadisin aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujada. Da haka wannan yake nuna mana ana yin addu'a a cikin sujada. Haka Sayyidina Abubakar ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya manzo Allah, a koya min addu'an da zan dinga yi a sujada. Sai ce ka dinga ce: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa. To kaga ana yi kenan. To haka idan aka gama tahiya, shi ma kafin sallama, to sai mutum ya yi addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai mutum ya zaɓi addu'ar da yake so. Addu'o'i daban-daban daban da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, sai mutum ya zaɓa ya roƙi duniyan shi da lahiran shi. Wannan ba a hana shi ba. Idan mai tambaya ya ji dukkan wannan lokutan da ka ambata, da lokacin tahiya da kuma lokacin da ake ainihin yin sujada, duka lokuta ne na addu'a wanda ya kamata mutum ya yi addu'a a nan lokuta ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba, a mai tambaya yake cewa: assalamu alaikum malam, Allah da fatan alkhairi. To mu muna maka fatan alkhairi. Ya ce: malam, dan Allah menene hukuncin yin sallah da tufafi ko kayan da akwai hoto a jiki? Malamai sun haramta, wasu sun ce makaruhi ne, wasu ma suna gani baka da sallah sai ka sake. Wanda ya sallah da rigar da akwai hoto a ciki sai ya sake sallah. Ba a sallah da riga mai hoton wani abu, dabba ko mutum. Da haka in za ka sai tufafi ka dinga lura, duk abin da yake da rai ba a so ka sanya shi a jikinka, ko a yi hoton giwa ko a yi hoton wani abu naman daji, to ballantana kuma hoton mutum ma. Ba a sallah da rigar da akwai hoton mutum a jiki. Sannan ba a sallah da hoton wani abu mai rai, domin duk masu zana wani abu mai rai, Allah Maɗaukakin sarki zai ce ku busa ma abin da kuka zana rai ran tashin kiyama. Da wannan ne ma wasu malamai kai tsaye ma suke cewa har ta hoto da ka gani in ba na lalura ba haramun ne, suke haramta har da hoto ga baki ɗaya. Kaga ina masu zuwa su je falo a sa hoto a yi kaza, babu kyau, ba a san haka. Hadisai da yawa sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma an muka koma cikin Akhta'ul Musallin, daga cikin kurakuran masu sallah yana daga ciki mutum yayi sallah da tufafin da akwai hoto. Daga cikin kurakuran masu sallah, in muka duba Akhta'ul Musallin na Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Allah maɗaukin sarki ya mushi rahama, ya ce daga cikin kurakurai, ya ce athawbul ladhi bihi nuqushun aw tasawir, kayan da aka yi musu wani abin da zai iya jan hankali, aka sassanya wani abin da zai iya jan hankalin mutum a jiki, ko kuma hotuna wanda suke jiki, to babu kyau, wannan haramun ne mutum ya sallah da shi. Hadisin na na Aisha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare ta, take cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam qama yusalli fi khamisatin, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mishi wata riga kamar alkyabba ce, zata a alamin, an yi wasu zanuka, zane mai yawa a jiki. Falamma qada salatahu qala, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah sai ya ce: "Izhabu bi hadhihi al-khamisa ila Abi Jaham", ku tafi da wannan rigar tawa zuwa ga Abi Jaham. Me yasa? Fa innaha alhatni anifan fi salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce domin wannan rigar tawa ta ɗauke min hankali a cikin sallah. To da haka wasu malamai suke karawa ma hatta hoto mai riga da Allah, riga mai rubutu a baya, kar ka zo sallah da ita, domin wanda yake bayanka yana yin kabara Allahu akbar, in ya kalla sai kaga ya karanta abin da ake yake rubuce a bayanka. Ka samu zunubi, ka samu zunubi, ka ɗauke mai hankali. Ƙarƙashin wannan shine malamai suka ce ba ma hoto ba, hatta rubutu in aka yi a bayan riga, to kar kai sallah da shi, don wanda ya tsaya a bayanka zai iya karantawa, kuma ka sa mai matsala a cikin sallarsa, ka rage mai wani lada a ciki, kai kuma Allah zai kama ka da zunubi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana idar da sallah sai ya cire wannan rigar ya ce a kai ma Abi Jaham, wannan rigar ta ɗauke mai hankali a cikin sallah, a zo mai da wata riga. Wannan kenan. Sannan kuma wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya shigo gida, sai gana na Aisha ta sanya labule fihi tasawir, a ciki akwai hotuna a jiki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Amidi anna qiramaki hawa", ki cire mana wannan labulan naki. Domin me? Domin akwai hotuna a jiki. Sai ya sa ta ta cire. To mu kuma yanzu hoton ma muke kwalliya da shi, sai mu ajiye, sai mu ajiye hoto. To kun ga aje hoto shi babu kyau, haramun ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk gidan da akwai kare ko akwai hotuna, mala'iku ba su shiga. La tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura. Gidan da akwai hotuna ga sunan an ajiye ko kuma karnuka, mala'iku ba sa shiga gidan. To da haka malamai suke gargaɗi akan irin wannan. Shi yasa wasu suka tafi akan kai tsaye kawai suka ce yin hoton ma wai haramun ne, suka haramta. Wasu kuma suka ce a'a, makaruhi ne, kar mutum ya haramta, makaruhi ne tunda ba shi da inuwa. Amma in a sallah ne to kai tsaye ya zama haramun. Wasu ilal Imamu Malik, an tambayi Imamu Malik, Imamu darul hijra rahimahullahu, anil khatami yakunu fihi tamathil, game da zobe wanda akwai hoto na wani abin da yake ko zaki ko wani abu a cikin zoben. Ya ce a yalbasu wa yusalli bihi? Aka tambayi Imamu Malik, ya ce shin za a iya sanya wannan a yi sallah da shi? Sai Imamu na Malik ya ce la yulbas wala yusalla bihi, kar a sanya wannan zoben kuma ka a yi sallah da shi. To idan zobe ma an hana, to ina ga rigar da akwai hoto kuma? Kaga ita min babi aula a hana kenan. Haka Imamun Nawawi yake cewa amma thawbul ladhi fihi suwarun aw salibun aw ma yulha, amma tufafin da akwai hoto a jiki ko akwai hoton cross a jiki shine salib, aw ma yulha, ko abin da zai iya ɗauke hankali, fatukrahu salatu fihi, makaruhi ne mutum ya sallah da shi. To kaga malaman da suka yi sauƙi kenan akai, suka ce makaruhi ne mutum ya sallah da shi. Haka Ibnu Hajar al-Asqalani yake cewa wa idza kana suwaru talha al-musalli wa hiya muqabalatun fa aula idza kana labisuha. Yace idan ya kasance in aka ajiye hoton mutum zai iya kallo, to ashe kenan mutum ya sanya ya sallah shi hanin ma zai fi tsanani kenan. To sai malam ya ce wa yabqa su'al, yanzu abin da ya kamata mu tambaya shine ma hukumus salatu fi thawbi alladhi fihi tasawir, to me hukuncin wanda ya sanya hoton kuma ya sallah da shi? Ya ce to akwai ijabatani, malamai sun ba da amsa biyu. Al'ula, na farko, alqawlu bi butlani salati fi misli hadhihi thiyab. Malaman farko kai tsaye suka ce duk wanda ya sallah da hoton wani a jikinsa ko hoton wani dabba, to wannan kai tsaye sallarsa ta ɓaci. Wathaniya, fatawa ta biyu suka ce karahiyatu salati ma'a sihhatiha, yayi makaruhi amma sallar ta inganta. Wa hadha alladhi namilu ilaihi, sai malam yake cewa wannan shine muka fi karkatuwa zuwa gare shi, mu ce makaruhi ne. Li'anna as-salata law kanat batilatun la a'ada an-nabi sallallahu alaihi wasallam as-salah.
Kaga da sallar ta ɓaci, sai ce ai da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya cire wannan rigan da ya sake sallah. To amma sai ce bai sake ba. Wannan ya nuna makaruhi ne mutum ya sallah da wata riga wacce take akwai hoto a jiki. Wallahu ta'ala a'lam. Allah maɗaukin sarki ya samu dace, sai dai a nisanci irin wannan. Kaga in mutum zai je siyan kaya, musamman mata, su ne atamfofinsu ake zanen giwa, zanen waye. Kaga in za ta sai atamfa sai ta duba me zanen me. In dai zanen dabba abu mai rai ne, to kar ki sake ki siya, ki bar shi kawai. Kaga duk abin da aka ce malamai sun yi saɓani, to ka nisance shi, ka nisanci abu, musamman abin da ya shafi sallah. Wannan mai tambaya ke ce, assalamu alaikum malam, menene halacci ko haramci na kyauta wadda aka ba wa ma'aikaci a ofis domin jin daɗin abin da ya wa ɗan uwan shi ma'aikaci? Sai sa appreciation in bracket, wassalam. To tambayanka bata gama fitowa fili ba fa. Yawa, eh, tambayanka bata gama fitowa fili ba. Eh, kai ka san akwai shubuhar da ake yanzu. Mutum ne fa ana biyan shi albashi, amma in ya zo kai mai wani abu, ya zo sai ka bashi wani abu kafin ya yi aikin. Wannan haramun ne kai tsaye, haramun ne, haramun ne. Wanda ya bayar, in ya bayar da son ran shi, shi ma yana ganin ya halatta, shi ma ya shiga ciki. Wanda ya bayar kuma ba da son rai ba, shikenan sai ya ce Allah ya saka mushi. To shi yasa kyaututtukan a guje su, a guji irin wannan. Amma ya ce, amma tun da shi a tambayar shi ya ce dan uwan shi ne ma'aikaci, to tun da dan uwanka ne ma'aikaci, wannan yana iya halatta. Ila ya ji daɗin abin da ka mishi ne sai ya baka kyauta. Amma wanda aka ɗauke ka dan ka dinga musu aiki, an ɗauke ka ne saboda aikin al'umma, sai ya zanto kuma gwamnati na biyan ka albashi kuma kana amsan kuɗin mutane, kai ka san wannan kai tsaye haramun ne. Sannan akwai kyaututtukan da suka haramta ɗin. A baka ofis, kaga an cika maka gida, ƙofar gidanka da motoci suna ta shigowa. Mai shinkafa ya zo, mai manja ya zo, mai kaza ya zo, duka a cika maka ƙofar gida. To kai tsaye wannan haramun ne, malamai sun haramta shi kai tsaye. Wannan ba shakka a ciki. Tambayar shine, me yasa da ba a baka wannan matsayin ba, me yasa ba a baka kyautan ba? Shine tambaya. In akwai amsa, to shine amsan abin da zai halatta wancan. Me yasa da ba a yi appointing ɗinka wannan position ɗin ba, me yasa ba a kawo maka kyaututtukan ba? Sai yanzu da aka baka sai aka kawo maka kyauta. To kaga akwai hatsari a ciki kenan. Amma in dai yanda ya tambaya haka ne, to irin wannan babu laifi din, babu laifi, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan tambayar ina fahimce shi, appreciation, wato ya ji cewa abin da aka yi masa Ya ji daɗi.
Ya ji daɗi. Eh, shine nace in wannan tambayar ne babu laifi, babu laifi. Eh. To, ga wani rubutu na ce, assalamu alaikum. Ya ce, malam, ina da tambayoyi kamar haka. Idan mutum ya saka safa sai ya zo yana alwala, dole sai ya shafi dukkan ƙafan ne, ko dai idan ya yi shafa a kan safan samansa ba sai ya game ko ina ba a ƙafan? In na fahimci tambayar kenan. To a yanda ake shafa akan safa shine, mun sha amsa tambayoyi irin wannan. Ka'idar shine kai alwala daga gida. In kai alwala daga gida sai ka sa socks ɗinka, to shikenan in alwala ta warware ba sai ka cire ba. Za ka yi shafa a kai ne, saman kawai ake shafa shi. Abin da ya rage na hannunka na ruwa sai ka shafa kawai haka, ba sai ka ƙara taɓa ruwa ba. Ba ka shafi kai ba, ka shafan kunne, to a sauran ruwan da ya rage kawai sai ka taɓa safan kawai daga nan zuwa sama, shikenan ka gama. Ba a shafan ƙasan, ba duka ake gamewa ba, haka kawai za ka yi sai ka shafa saman ƙafanka, shikenan. Shi yasa ayi hadisin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa law kana dinu bir ra'ayi lakana asfalul khuffi aula bil mas'i min a'lahu. Yace kai da a ce addinin musulunci ra'ayi ne, ai da ƙasan za a ce ka shafa. Ƙasan khuffi shine ake takawa, ai shi ake shafa. Amma da yake addini ba ra'ayi ba ne, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka zaka yi. Saman aka ga yana shafa, to kai ma saman zaka shafa, sai ka shafi saman kawai, shikenan, ba za ka game ga baki ɗaya ba insha Allah. Wannan shine insha saman kawai zaka shafa.
Kuma ba jiƙawa ma za ka yi ba. Sauran ruwan da yake hannunka kawai za ka taɓa. Haka kafan hagu shi ma ka taɓa. Sai tambaya na biyu, kiran sallah. Ya ce kiran sallah kashi nawa ne? Kiran sallah kashi biyu ne. Kashi biyu ne kiran sallah kamar yadda ya zo hadisai guda biyu, wanda akwai shi a cikin littattafai da yawa. In muka ɗauki littafin Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik ya kawo shi. Duk yawanci littattafan fiqhu za mu samu wannan kiran sallan kala biyu a ciki. Ina ga a cikin karatun Minhajul Muslim ma mun yi bayani akan irin wannan. Ya ce sifatul azan, siffan kiran sallah. Siffan kiran sallah ya zo kala biyu ne. Akwai tarbi, akwai tarji. Tarbi in ka ɗauko shi lafazin kiran sallan zai zama guda 15. In kuma ka ɗauki na biyun wanda shi ne ake kira a tarjih, to shi kuma zai zama guda 16. Bambancinsu kuma shi ne, shi wannan kiran sallan na farko shi ana yin shi baki ɗaya ne, kowanne bibbiyu bibbiyu. Za ka fara kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illa, sai ka ci gaba. Wannan shi ake kira tarbi'. To sai shi kuma ɗayan wanda shi ne kashi na biyu, shi kuma idan za a yi shi at-tarji' daga raja'a yarji'u. Idan aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai a shiru a hankali, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ka dawo da ƙarfi kuma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, wanda yawanci dattijai suke irin wannan kiran sallah, kuma an daina yin shi, kuma sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ga an daina yin irin wannan. To sunna ne wannan. Su ne kiran sallah kala biyu. Mun yi bayani game da asalin kiran sallan da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka farlanta sallah, aka dawo garin Madina, sai ya tattara sahabbai, ya ce musu to yanzu me za mu dinga yi don mu sanar da mutane cewa lokacin sallah ya yi? Dukkan sahabbai suka kawo. Wani ya ce a yi tafi, aka ce a tafi ya yi kama da nasara. Wani ya ce a busa ƙaho, ya ce a ƙaho ya yi kama da na Yahudawa. Suka kawo shawarwari daban-daban daban-daban. Sai aka ce to akwai wani abu na hurawa, annaqus. Aka ce to a dinga hura shi kamar irin piano ɗin nan, a hura in lokacin sallah yayi. Aka tashi a haka. To bayan an tafi, sai wasu daga cikin sahabbai suka yi mafarki cewa gashi an zo ana koya musu kiran sallah. Daga cikin wanda suka yi mafarkin akwai wani da ake kiran shi Abdallah. Sai ya zo yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Yazid. Sai ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, wani mutumi fa ya zo da ya ganni zan hura wannan abun, sai ce me za ka yi da shi a cikin bacci? Sai ce zan kira mutane su yi sallah ne. Sai ya koya min kiran sallah. To sai wani ma ya ƙara zuwa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ni ma fa haka, jiya na kwanta ina bacci, gashi an koya min kiran sallah. Abi Mahzura kenan, shi ma ya mafarki. To wancan kiran sallan da aka koya mishi shine tarbi', shi kuma wannan kiran sallan da aka koya mishi shine at-tarji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan ku kun yi daidai kuma kun dace, wannan mafarkin da kuka yi mafarki ne na gaskiya. To wannan shine kiran sallah kala biyu da muke da su, wanda sai an koya. In ce ba haka kawai mutum yake zuwa ya zama ladan ba fa, ba inda muke yi ba, sai ka je ka koya. Kamar shi ma a cikin kiran sallar shi, a cikin tambayan ya ce malam dan Allah, wai a yi min bayani game da kiran sallah, ma'ana a koya min yadda ake kiran sallah daga farko har ƙarshe. To ka yi haƙuri, ni ma ban iya kiran sallah ba, amma kana so ka zo in haɗa ka da Malam Ismail, zai koya maka kiran sallah ko kala 20 kake so insha Allah. Sai tambaya na ƙarshe ya ce malam ya halatta na ba da kuɗi a yi min canjin sabon kuɗi, ya ba da tsohon kuɗi? Eh, ya halatta in ba ƙari. In ba ƙari ya halatta. Kuɗi sunan shi kuɗi, da naira da naira. Ina son sabon kuɗi sai in ba da 9,000, ai sai in ba da 10,000 a bani 9,000, riba kenan, haramun kenan. In dai naira da naira ne ba tafawut a ciki. Ai an yi kiyasi ne a wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zahabu biz-zahabi ko wal fiddatu bil fiddati Wash-sha'ir bish-sha'ir wal burri bil burri wal milhu bil milhi. Sai ce mathalan bi mithlin, sawa bi sawa, yadan bi yadin. Ba a haramun ne a yi canjin sha'ir da sha'ir. Mu ce shinkafa da shinkafa, ina da shinkafa yar gida, kai kuma kana da shinkafa foreign. Sai in ce to tawa bari in baka, tun da tawa yar gida ce zan baka kwano 10, kai kuma sai ka bani yar waje kwano 5. Haramun, don sunan su shinkafa. Da a ce shinkafa na kawo maka ka bani wake, ya halatta, jinsin su daban. Amma naira da naira haramun ne, haramun ne. Ba a karawa. In ya baka 10,000, kai ma ka bashi 10,000. Amma a ce da naira da dala ne ko, wannan babu laifi. Dole a samu tafawud, a samu fifiko. Amma naira da naira ba a samun fifiko. In aka samu fifiko ya zama riba. Kuma in aka zo canjin ma dole a yi shi hannu da hannu, daidai da daidai. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Har lokaci yayi ko? To za mu tsaya a nan insha Allah, sai in Allah ya kai mu a sati mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. توفها مسلما وألحقها بالصالحين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.